Magajin Wilberforce, littafi na biyu, shiri na shida. A madadina marubuci kuma makarancin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. A shiri na biyar mun tsaya inda Ahmad ya tsinci kansa a cikin kurkuku. Babara ya murmushi tare da girgiza kai yana cewa, lallai ba salon magana nake gaya maka ba, wannan ita ce kurkuku mafi girma da tsaro a duk faɗin duniyar ƙasa bakwai. Yau sama da shekaru 500,000 kenan da gina ta, amma tun da aka halicce ta ba a taɓa samun wani mahaluki da ya fita daga cikin ta ba ko da sau ɗaya. Duk wanda ya riga ya shigo ya shigo kenan har abada, ko da gawarsa ba za ta fita ba. Anan muka tsaya a yanzu ko za mu ɗora. Kurkuku, Ahmad ya faɗa cikin ɓacin rai, yana niyyar ƙarewa Babara tanadi sai wani abu ya faɗo masa. Nan take ka da baki ya ce, idan a kurkuku nake to ai kai ma a kurkukun kake kenan. Babara ya murmushi inda dattijan takarsa ta ƙara bayyana. Lallai ka yi gaskiya, idan kana kurkuku to ni ma ina kurkuku. Ko a baya da na gaya maka cewa na taɓa keta rabin wannan bango, a zahiri ba wai bangon na keta ba, mukan yi amfani da manya-manyan hatimai wanda ƙungiyar duba ta duniya ta samar domin kawo yara wannan duniya ta bango domin su yi su koyi horo. Amma a zahiri hatimin yana canza taswirar wajen tare da mutanen da ke kai, a saboda haka ba wai cikin nan muke zuwa ba. A taƙaice dai ni kaina wannan shine zuwa na na farko wannan waje. Ko da Ahmad ya ji haka sai ya haɗe gira yana mamaki, nan take ya zara ido game da tambayar Babara, idan baka taɓa zuwa ba to ta yaya kake niyyar fita daga wannan waje? Babara na jin wannan tambaya sun kui da kansa ƙasa ta yadda Ahmad ba zai iya karanta halin da fuskarsa ke ciki ba. Lokaci ya fara tafiya, gari na ƙara yin du, sanyin dusar ƙanƙara na keta ruwan Ahmad yana sa shi rawar ɗari. Tun daga bisani Babara ya zube akan gwiwoyinsa, kansa na kallon ƙasa cikin miƙa wuya. Abu na farko da Ahmad ya yi tunani shine sanyi ne ya yi wa Babara yawa ko kuma wataƙila ciwon ciki yake. Amma kafin Ahmad ya kai wa Babara ɗauki, ya ga Babara ya zare doguwar wuƙa daga aljihunsa ya yanki tafin hannunsa inda jini ya fara kwaranya, sannan ya yi amfani da hannunsa mai jini ya cake sandar tsafinsa a ƙasa. Ahmad ya rasa mai zai yi tunani sai kawai ya ji muryar Babara a kunnensa. Ni Babara Bayajidda na yi mubaya'a ga sarkin mutane da aljanu Ahmad Wilberforce na uku. Idan da ba daban tsananin imani da kafiya da Ahmad ya ji a muryar Babara ba, da lallai zai ɗauka wasa yake. Amma duk da haka Ahmad bai gane abin da ke faruwa ba. Nan take buɗe baki ya ce, wai mai ke faruwa ne? Lallai kana sa ni in ji kunya, kuma idan wannan ɗaya ne daga cikin dabarunka na horo, abin bai bada ma'ana ba. Babara ya ja ɗan numfashi tare da ƙara sunkui da kai ƙasa yana cewa, lallai wannan ba wata dabara ba ce. Ni Babara na bar muƙamina na sarkin duba na dawo gefenka domin ganin cewa ka zama sarki Wilberforce na uku. Ina fatan za ka karɓi mubaya'ata. Ahmad ya yi farat ya ce, to saboda me? Ni ban ce ina son na zama sarki Wilberforce na uku ba, sannan kuma ni ban ma san abin da hakan take nufi ba. Babara ya amsa a nutse, tamkar dama ya yi tunanin Ahmad zai ce haka. Zama sarki Wilberforce na uku ba abu ne da za ka iya zaɓa ko kana so ko ba ka so ba. Abu ne da mutane za su gani su naɗa ka. Kamar yadda yanzu na yi amanna a cikin raina cewa ka cancanci wannan mukami, kamar yadda na labarta maka a baya, sarki Wilberforce na farko wato Aldama Wilberforce da Wilberforce na biyu wato Arion Wilberforce su ne mutane na farko da suka taɓa yin yaƙi domin rusa rukunan Jinzidal da Amr. Kai ma yaƙin da kake da rukunin Jinzidal ya sa ka bi sawunsu, sannan kuma daɗin daɗawa kai ma ɗan ƙabilar Wilberforce ne. Na daɗe ina ƙin jinin siyar da marasa ƙarfi da ake a ban ƙasa a matsayin bayi da sa hannun manyan sarakunan duniya, amma ƙungiyar duba suka nuna mun ba sa son shiga rigima da sarakunan Jinzidal da na Ururu, domin a ce wasu babu wata nasara da za ta fito daga ciki. A saboda haka na zaɓi na bi sahunku domin ganin an daina wannan kaba'ira ta siyar da mutane a matsayin bayi. Ahmad ya ja dogon numfashi, Babara na durƙusa a gabansa ya ma rasa mai zai ci. Can bayan tsawon lokaci ya ce, to amma idan na fuskance ka, kana da wani dalili na musamman da yasa kake ganin zan iya aiwatar da wannan abu. Domin dai ba za ka ajiye babban muƙamin ka na sarkin duba ba kawai ka dawo ɓangare na ba tare da wannan ba. Zan so na ji menene. Baba ya fara da murmushi wanda daga bisani ya juye zuwa dariya, sannan bayan ɗan lokaci ya tsagaita ya fara da cewa, lallai kamar yadda ake haifar duk wani ɗan ƙabilar Wilberforce ko Bayajidda ko Ururu ko kuma 'ya'yan sarakunan Jinzidal da izza ta musamman, kai ma kana da taka ta musamman. Amma ba zan ɓoye maka ba, Lallai abu ɗaya tak da ya sa na yi maka mubaya'a shine manufarka ta cimma Jinzida. Kada ka manta, akwai wani yaro wanda aka haifa da baiwa irin taka kuma ɗan ƙabila ta ne. Na san ka gamu da shi, ana ce masa Ikenga Obaya Jidda. Lallai Ikenga yana da ƙarfin da zan iya yi masa mubaya'a, to amma manufarsa ba irin tawa bace. Hasali ma Ikenga tuni ya farkar da fasahar gidanmu ta Bayajidda, wato takun sarki, wadda izza ce wadda ke matakin Ururu, amma a halin yanzu kai baka farkar da fasahar gidanku ta Wilberforce ba, ballantana a san wace irin fasaha za ka samu. Sanin irin fasahar da za ka samu shine zai nuna ko za ka iya karawa da Ururu da sarakunan Jinzidal ko ba za ka iya ba. A taƙaice dai ina gaya maka, ni Babana na ajiye mukami na na sarkin duba a duniya, na yi maka mubaya'a ba tare da sanin wace irin fasaha za ka samu ba, ba tare da kuma sanin makomarka ba. Kuma na biyo ka cikin wannan kurkuku ba tare da sanin komai ba akan irin fasahar da za ka samu. Kai sani cewa irin fasahar da za ka samu ita ce za ta nuna ko za mu iya fita daga wannan waje ko kuma a nan rayuwarmu za ta zo ƙarshe. Ahmad ya shiru yana sauraron Babara. Babara ya gaya Ahmad cewa fasaharsa ta ɗorawa da Wilberforcean Sword Dance da Aliyaya duk ba nasa ba ne, na aro ne. Duk tun da farko Ahmad bai yadda ba, amma daga bisani Babara ya labarta masa cewa kowane ƙabila sama suna da tarin fasahohinsu, amma kaɗan daga cikin 'yan ƙabilar suna iya farkar da fasaha ta musamman wadda za ta iya zama tare da su ta kansu. Hakan ba wai yana nufin wasu ba za su yi amfani da ita ba, sai dai kawai duk wanda zai yi amfani da ita to kamar da aro zai yi, kuma ba zai taɓa kaiwa asalin ƙarfin su asalin masu fasaha ba. Ya gaya masa fasaha ɗorawa ta Hidaya ce ta ara masa, sannan kuma fasaha Wilberforcean Sword Dance ta kakansa Zaki ce, hatta fasaha Aliyaya wadda bai taɓa amfani da ita ba ta aro ce, asalinta daga gidan Micro Noma da ta fito. Saboda haka Ahmad yana da buƙata ya farkar da fasaharsa ta musamman shi kaɗai. Ahmad ya numfasa tare da duban Baba da cikin mamaki ce, to amma duk da haka baka bayyana min dalilin da yasa ka zaɓi wannan kurkuku a matsayin wajen da za mu fara koyar horo ba. Baba ya murmushi tare da cewa, sannu a hankali zaka ga dalili, ya shugabana. Ahmad na jin kalmar ya shugabana ya haɗe a ganinsa irin kalmomin nan ne da yakan ji aljanu na faɗa wa iyayen gidansa a cikin littafin yaƙi. Amma haka dole Ahmad Wilberforce ya karɓi mu baya a sarkin duba Babara, duk da cewa bai san haƙiƙanin mai hakan take nufi ba. Washe gari suka cire tanti tare da nausawa cikin dusar ƙanƙara suka nufi gabas. Suna ƙara nausawa waje na ƙara duhu. Ba jimawa Ahmad ya gano cewa tsananin duhu ne yasa baya iya hango abin da ke gabansu. Babar ya dubi Ahmad ya ce, a ganin ka taya mutum ɗan adam yake iya yaƙar aljanu? Ka san dai ba a ganin aljanu in dai ba su suka bayyana maka kansu ba. Ahmad na jin tambayar ya tuno abin da Babar ya gaya masa akan yayar Saida wadda ke can tana yaƙar aljanu a wata duniya ta daban. Lallai kuma haka ne, tunda sai kana ganin abu za ka iya yaƙarsa. Ahmad ya girgiza kai alamun ba shi da amsa, inda Babar ya ci gaba da cewa, to wannan shine dalilin da yasa na gaya maka cewa cikakken ma'aboci izza ba da idonsa yake gani ba, kuma horonka na farko zai fara daga wannan. Babara na faɗar haka ya tsaya a tsakiyar dusar ƙanƙaran nan tare da kirawo waɗansu ɗalasimai a zuci, lamarin da ya bayyanar da aljaninsa. Za ka fara horo da aljanina mai suna Ji Inara. Aljanin ya kasance jinsin muridi, yana da farar haɓa doguwa da koren gashi wanda ya fito a kan ƙahonsa guda ɗaya. Hannayensa kuwa ƙananu ne 'yan gajeru kamar na jariri sabuwar haihuwa, amma ƙafafunsa sun kai zira'i 60 a tsaye. Yana sanye da farar alkyabba ta ƙasaita, kana ganin yadda yake ɗaukar kansa da jin kansa, ka san wannan aljani yana ji da kyau. Ko da rufe bakin Baba da sai aljanin suna tare da miƙa gaisuwa, sannan kafin ya ɓace wani ƙaton al'amudi ya bayyana a hannunsa. Babar ya numfasa ya ce, kada ka damu, ba zai kashe ka ba, amma za ka sha wahala. Ka yi duba zuwa tsarin ruhinka, yanayin me kake ji idan ka kalli izzarka? Ahmad ya girgiza kai yana cewa, ba wani yanayi da nake ji. Babara ya ce, a'a dai ƙara dubawa da idon basira. Ahmad na niyyar cewa a'a, amma ta zuciyar ta ce ya duba, saboda haka ya rufe idon sai ya duba zuwa tsarin ruhinsa, inda ya tsinkaye da abubuwan nan guda uku, izza da takobi da kuma wannan mutum mutumi mai idanu ruwan ƙasa wanda shine a matsayin aljanin Ahmad da Uzun ya kashe.
Ahmad ya mai da hankalinsa akan izzarsa domin jin wannan irin yanayi da Babara yake faɗa, amma bai ji komai ba. Yana niyyar buɗe ido ya bayyana wa Babara, sai ya ji wata iska mai zafin gaske na tashi a hankali daga inda izzar take. Nan take ya fara mamakin shin dama wannan iskan na nan ne ko kuma yanzu ta bayyana, domin ko bai taɓa ganin ta ba ko jinta. Na ji iska mai zafi na tashi. Babara ya murmushi tare da cewa, wannan iska ita ce yanayin izzarka. Ka yi sani cewa akwai yanayin izza da dama, amma wanda aka fi sani su ne yanayin zafi, yanayin hunturu, yanayin iska, yanayin rani da kuma yanayin damuna. Kamar kai kana da yanayin zafi, ni kuma ina da yanayin rani. Irin wannan yanayi da kake ji a jikin shekarunka na izza, za ka yi ƙoƙari ka ji a jikin wannan aljani nawa, tunda ba za ka iya ganinsa ba. Zan tafi na yi bincike akan sharrukan da ke cikin wannan kurkuku da kuma hanyoyin da za mu iya ficewa. Kai kuma za ka tsaya a nan ka koyi jin yanayin izza da aljani na Inara. Ahmad ya gyaɗa kai tare da amincewa. Lallai ya san cewa ba ƙaramin ƙarfi zai samu ba idan ya koyi wannan al'amari na izza, domin hakan na nuna cewa zai iya faɗa da mutum ko aljan, ko da idanuwansa ko a rufe suke. Inda zai iya jin yanayin izzar da ke jikinsu yadda yake jin izzar da ke jikinsa, to lallai ko da baya ganin su zai iya sanin inda suke da kuma motsin da suke da kuma yadda za su yi motsin. Ta haka babu wani abu da zai ɓoye masa. Ahmad na cikin tunani Babara ya ɓace ya bar shi da aljani ji Inara. Ko da ganin haka sai aljanin ya yi dariyar mugunta tare da ɓacewa. Abu na gaba da Ahmad ya ji shine saukan wannan al'amudi a bisa gadon bayansa ba tare da ya san daga ina ba. Ƙarfin dukan ya tayar da iska wadda ta yi cilli da Ahmad cikin dusar kankara. Ahmad na tashi ya ga jini na tsiyaya daga cikin kansa. Babu aljani ji Inara, babu alamunsa. Kafin Ahmad ya gane mai ke faruwa, ya ji wata gudumar ta sauka a bayansa. Nan take ya ji wata ƙara mai nuni da cewa bayansa ya ɓalle. Ba shiri ya zara takobi ya fara kai sara ko ina da ina, amma a banza, ko sau ɗaya bai samu aljani ji Inara ba. Baya ganin sa ballantana ya san inda yake. Nan take Ahmad ya gane cewa haƙiƙanin abin da Babara yake so ya koya, inda ya rufe idonsa ya kuma yi ƙoƙarin jin yanayin izzar da ke tashi daga jikin aljani ji Inara. Ahmad bai ji komai ba a karon farko, lamarin da ya sa ya ƙara karɓar wata guduma a gadon bayansa. Ko da Ahmad ya tabbatar aljanin nan bai da imani kuma zai iya karairaya shi in dai bai yi da gaske ba, sai ya ƙara zage dantse. A kwana na 10, bayan kimanin kowane ƙashi na jikin Ahmad ya ɓalle sau kamar biyu, sai kwatsam Ahmad ya ji wani abu mai kama da ruwan sanyi yana tunkaro shi ta ɓangarensa na dama. Nan take kai sara ɓangaren, ai kuwa nan take ji ya daki ƙarfe, sai ga al'amudin aljani ji Inara ya bayyana. Ahmad ya yi ihun murna tare da ƙara rufe idonsa yana neman wannan yanayi, amma kawai sai ji ya al'amudin ya ƙara sauka a kansa. Amma duk da haka Ahmad bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tashi tare da ci gaba da neman wannan yanayin izza aljanin. A haka dai Ahmad ya yi ta fama, wani lokacin ya ji, wani lokacin ya sha tafka, har sai da ya gane haƙiƙanin mai ake nufi da jin yanayin izza. A haka sai da Ahmad ya yi wata 3 yana faɗa da wannan aljani kafin Babara ya dawo. Lokaci-lokaci aljanin zai bayyana ya tausaya Ahmad tare da koya masa abu ɗaya ko biyu akan izza kafin ya ƙara ɓacewa ya ci gaba da tafkarsa. Ba jimawa Ahmad ya gano cewa wannan aljani izzarsa mai yanayin hunturu ce. Ana haka sai Babara ya dawo. Aiko abu na farko da Ahmad ya yi shine fara jin yanayin izzarsa, inda ya ji yanayin rani gab da saukar damuna. Lallai ka yi ƙoƙari, Babara ya ce cikin farin ciki. Na gano mana hanyar fita, amma lallai sai ka farkar da fasaha ka za mu iya wannan aiki. Saboda haka yanzu abu na gaba shine farkar da fasaha. Ahmad ya murmushi tare da cewa mu je zuwa.
To a nan za mu dasa aya sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba. A madadina da na karanto kuma na wallafa wannan littafi, Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad, nake muku sallama irin ta addinin Musulunci, sai mun haɗu a kare.